Mutum nawa ne ka taɓa kashewa da ita?
Allah Ni ban taɓa amfani da ita ba.
Ko ka sa a kashe? Ok, to bincike dai zai tabbatar mana. Amma a ina ka same ta?
Mararraba Kankara.
Nawa ka siye ta?
15,000.
15,000 daga Kankara a jihar Katsina. Yayi daidai. Me sunanka?
Sunana Yusuf Umar.
Yusuf Umar, ga ka, shekarunka nawa?
Shekaruna 35.
35. Ga ka a rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna tare da ɗan uwanka. Menene ya faru?
Abin da ya faru, wannan bindiga da kuke gani, akwai abokin Musa, yana da abokin hamayyarsa ko kuma abokin kasuwancinsa wanda ba sa ga maciji da shi. So sai ya zo ya same ni ya ce lallai abubuwansa sun durƙushe sakamakon ƙwace masa kwastomomi da shi Musa wannan baban gida yayi. Don haka yana munafuntarsa a wurin kasuwa, ya daƙile mai komai da komai. Ta dalilin cewa idan mata suka shigo suka sai kayansa, yakan bi su hanya ya ce musu, "Nawa kuka sai wannan kaya?" Idan suka faɗa masa, sai ya ce, "Ku zo nan za ku samu wannan kaya a low price." Da haka ya ƙwace masa kwastomomi, ya lalata mai kasuwa. Sannan kuma idan ya yi wabin ɗin kaya zuwa wani gari, sai ya bi baya ya je ya kwashe numban wannan mutumin.
Shi a kwaranti yadda dai shi ya baka labari.
Ai, abin da ya Yawa, a ƙarshe sai ya ce shi gaskiya matuƙar baban gida yana nan a raye, gaskiya ba zai bar shi kasuwancinsa ba, domin ya ɓace komai da komai.
To sai aka yi a ƙarshe?
Sai ya ce mun shi taimakon da yake so in masa, yaya za a yi? Kawai sai na ce masa ni ban san ya za a yi da baban gida ba. Sai na ce amma akwai wani wanda zan kira shi in haɗa ka da shi, in ya so sai ku gama maganar ku da shi, ni dai ban san ya za a yi ba. Kawai sai na nemi namban shi Ismail na kira shi.
Amma misali.
Eh, ai zan zo gurin.
To.
Eh, sai na nemi namban shi Ismail. Da Ismail ya zo shi, sai na ce masa wannan abokina ne, kuma ya taimake ni a rayuwa, mun zauna da shi a kasuwa, amma gashi ina da wata matsala muhimmiya, ku tattauna da shi. Da suka fara tattaunawa da shi, bayan na gabatar da shi kenan, sai na shiga cikin chemist ɗina na ci gaba da consulting ɗin mutane. Bayan sun gama, sai ya ɗan shigo cikin shagon shi Musa kenan, sai ya sa hannu a aljihu, sai ya ciro wasu 'yan kuɗaɗe haka daga aljihunsa, sai ya bai ma shi Ismail. Bayan na fito, sai ya ce yana son gani na, shi zai wuce. Sun gama daddala komai da Ismail cewa zai kawo mun bindiga gobe ƙarfe 11 na rana. Ni kuma sai in ɗauki wannan bindiga in bai ma Ismail. Kuma goben da ta yi 11 na ranar dot, sai ya zo shi wurina ya kawo mun wannan.
Ya gaya maka cewa zai kawo maka bindiga?
Tabbas ya faɗa mun.
Me sana'a ka?
Ni chemist ne.
A ina kai karatu?
So na yi karatu a College of Health Technology Michika, Mubi Campus, Adamawa State.
Adamawa State.
Insha Allah.
Kuma kai nan kana to a likitancinka ko kuma a harka wannan, mutum nawa aka taɓa kawo maka damar cewa ka kashe su ko ka kawo wanda zai kashe su?
Mu taimakon rai muke, ba zai yiwu a ce likita.
A'a, a'a, ina so in tambaye ka, wannan badawa kai a taimake shi ko badawa kai a kashe shi?
A fagen aiki na nake maka magana.
A fagen wannan muke magana.
A fagen wannan na taimaka wurin.
A ba ka taimaka ba, ka ba da ne a kashe shi ko ka ba da ne a taimake shi?
Na ba da ne a kashe shi.
Saboda me?
Saboda sharrin shaidan da kuma san zuciyar mu da kuma shawara da wannan ba Allah.
To yanzu kaddara an kashe shi, ya zaka ji?
Gaskiya da na matuƙar da na sani, kuma ko ranar da aka karɓi wannan abun, Allah shine.
Ka san bindiga ce?
Na san bindiga ce.
Kuma kai aka ba?
Allah shine masani, amma wallahi ni ban samu kwanciya.
Eh, amma kai aka ba bindiga?
Ni aka ba mu.
Kuma kai ka nemi wanda zai kashe ka bashi?
Tabbas haka.
Shi wanda ya baka bindiga ya san wanda zai kashe? Ya san wanda ya taba, ya san ko waye ne aka ɗauko shi wanda zai yi kisan?
Bai sani ba.
Bai san shi ba. Kai ne kaɗai ka san shi.
San shi.
A kamar yadda kuke gani, wannan wani abu ne wanda ya zama izina, shi sanya kullum muke kira ga al'umma su kasance mutanen kirki. Bismillah malam. Wannan shine baban gida Kabiru, shine dan kasuwan da aka ba da wannan bindiga domin a je a kashe shi, wanda in ba da Allah ya sa yana da ƙara kwana ba, da kuma cewa wanda aka ba ya kisan ba halin shi ba ne ba, kuma baya da niyyar yin wannan abu. Wannan ya sanya ya yi reporting ga 'yan sanda, kuma Allah ya ci rayuwar shi. Wani irin godiya za ka yi wa Allah?
A gaskiya ba abin da ce sai in ce alhamdulillah ala kulli hali, na gode Allah da Allah ya sa wannan abin bai kasance a kaina ba. Sannan kuma ina mai godiya ga hukumar 'yan sanda, musamman ta jihar Kaduna, ta taimaka akan wannan abin har Allah ya kawo cewa wannan mutane suka zo hannu. Na gode, Allah saka alkhairi.
Yanzu ya kake ji in ka koma kasuwan nan?
Gaskiya a kasuwa yanzu inda kuma ina jin ma kusan ce kwanciyar hankali yanzu akan bisa da.
Duk da dai cewa akwai shi DPO ya baka namba waya, saboda shi wannan DPO na Rigasa jajirtaccen ɗan sanda ne, kuma yana da alaƙa, kyakkyawar alaƙa da mutane. Wannan ya sanya duk lokacin da wani abu ya taso, DPO yakan yi ƙoƙari, mutane suna gaggawa su gaya mishi abubuwa. Kuma ya samu horar wannan ne da koyarwa sakamakon irin shugabanci da ya samu na mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Rabi'u Muhammad PSC, wanda mutum ne kowa ya san shi, yayi aiki a wurare, kuma target ɗin shi shine a koda wani lokaci 'yan sanda su jajirce su yi aiki bisa ga gaskiya ga riƙon amana. To bayan kammala bincike, insha Allah, kamar yadda kuke ganin bayan Allah nan, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Kuma muna kira ga al'umma da cewa shi irin wannan da wancan ya so son zuciya ya bi shi aka aikatar da wannan abu, along the way Allah ya sa muka kama su, da yanzu shi ma yana cikin su. Amma irin haɗin kai da ya ba mu shi sanya muke cewa aikin tsaro aiki ne na kowa da kowa. Irin wayannan gurbatattun mutane suna iya zuwa su neme ka dan ka haɗin kansu kai wannan, amma ka yi ƙoƙari ka sanar da hukuma, kuma kar ka nuna musu din ba za ka yi ba, amma ka sanar da hukuma kuma ka jawo hankalin hukuma ku ta har a samu nasara da za ta ba da nasarar kama su kuma a ceci wannan ran da aka yi. Kaga aiki ne wanda wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Muna godiya.